Malam, ga wani tambaya. Assalamu alaikum malam, malam, menene hukuncin matan da ta ce ma mijinta ya sake ta kuma ba dalili?
Matar da ta ce wa mijinta ya sake ta ba dalili, wato akwai dalili. Ba zai faɗu ba.
Nawwa. Oho, to.
Eh, ba wata mata da za ta ce wa mijinta ya sake ta babu dalili.
Eh. Na'am.
Duk in ka ji mace ta ce ka sake ta, to akwai dalili, dalilin ne ba zai faɗu ba, amma in an matsa ta za ta faɗa.
Eh.
Saboda haka fa ba a so haka ban min ahlihi wa haka ban min ahliha.
Na. Mm.
Kar a ce wai wata ta yi wani laifi ne ko wani abu, duk abin da ta yi ma, ina fatan fahimci wannan, ta je ta yi abin da ta yi, amma ina tabbata maka cewa akwai dalili.
Mm. Mm. Mm.
Wannan dalilin kuma sai an bi diddigi. Fa ba a so hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma.
Irida. Yofi.
Idan kuma babu islahi abin ba zai gyaru ba, to a san yadda za a yi, amma akwai matsala.
Akwai matsala.
Eh, akwai matsala, faɗuwa ce ba za ta yi ba.
To malam, a gashi kuma wasiƙu su shigo da assalamu alaikum.
Allah ya mana muwafaka.
An yi juma'a lafiya, ina gaishe da malam. Ina fata ku tashi lafiya.
Eh, insha Allah, Allah ta eh.
Martin Narayi, shi ma ba musulmi ba ne amma yana bibiyan shirin mu gaskiya.
Eh, eh, sosai, wani shiri ma da muka taɓa yi kwanakin baya na ji sunansa.
Eh, shi ma ya abin nan ko?
Eh.
Wannan kuma da Allah mene hukuncin malam, me hukuncin sallah ba alwala?
Yayi wannan kafirci ne ma. Idan mutum ya yi yakinin cewa sallarsa za ta karɓi, ya fita daga musulunci. Idan kuma ba wannan ba, yana tunanin cewa hakan akwai wata tawili da yake da shi, sai a tambaye shi tawilinsa a gyara masa.
Eh,
Idan ya gyara to, in bai gyara ba kuma shi nan ma mutum da ya je sallah ba alwala da gangan.
mm.
To akwai matsala.
To, ga wani shi ma tambayar tana da kyau malam an sami shi, yake cewa assalamu alaikum malam, sunana Khalil, na kasance idan na tashi yin sallah sai jikina ya mutu. Ko me dalili?
Rinjaye shedan ne. Ai shi Allah ma ya faɗa cewa yana da yayi maza maza, yayi maza maza ya fita daga cikin wannan ɗabi'a.
Mm.
Saboda daga cikin abin da Allah ya siffanta munafikai da shi,
Mm. Innal munafiqina yukadi'una Allah wa idza qamu ila salah.
wai za ka mana sadaka muku sala, idan suka tashi za su yi sallah za su tashi jikinsu a mace.
Eh,
To yayi maza maza, shi abun bai aure shi ba tunda har ya tambaya.
eh. Mm.
Wannan wasu wasi ne na shedan kawai yake saka masa. To yayi maza maza kullun ya dinga ƙoƙari yana ijibari, idan lokacin sallah yayi, kafin lokacin sallah da lokaci mai dan tsayi kamar minti 30, a gaya masa ya dinga isti'aza, yana isti'aza, yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Mm.
Lokacin sallah idan ya zo zaka ji shi da ƙarfin sa. Sannan kuma ya riƙe azkar.
Mm. Mm.
Eh, amma kada ya yadda wannan siffar ta yawa a jikinsa, saboda in ta yawa za ta kai shi can.
To, wannan shi ma yake cewa ban san ko malam na da feji a social media ba. Eh, malam yana da shi, a Sheikh Alkasim Abdullahi Damagum.
Eh, insha Allah za a yi lalle.
In za ka iya, in ka bibiya duk sakonnin shi da komai nashi za ka gani na karatuka,
In kuma ya tura maka lambarsa akwai na WhatsApp, duk sai a sassaka shi can ma.
sai a sa shi a ciki.
Eh.
Akwai kuma da gaskiya suna nan kan Sheikh Abdullahi Alkasim suna nan lalle. To in ka turo number da kake WhatsApp sai ka yi magana ta WhatsApp sai a sada ka da waɗannan peji duka. Assalamu alaikum malam, muna jin daɗin wannan shiri don ilmantarwa, Allah ya saka da alheri kuma Allah mai da baƙonmu da kai goron nama ya gidajen ku lafiya, amin.
Amin, amin ya Allah.
Sa'ad daga Zaria. To Sa'ad muna godiya. Malam, bari da yake lokaci ya kusa ƙure mana mu ɗan tunwaye da wasiƙu. Yau mutane za su ce malam yana jin nishaɗi sosai. Assalamu alaikum malam, ina son na yi aure amma kuma gashi ban da abin da zan yi auren da shi. Da Allah malam, wani addu'a zan yi in samu in yi aure domin ina son aure a koma gida lafiya malam.
Yanzu wannan dai matsala ce ta yana so ya aure, shi kuma bai da abin da zai aure da shi.
Yana son aure. Babu.
To duk yadda mutum yake baya da abin da zai aure da shi, a kowace ita kuma a hakan kaman yana da shi ne.
Okay. In ya bincika.
In ya bincika.
Eh.
Sosai kuwa, kar ya ɗauki matsayin da ya fi nashi.
Oho, ita mata kenan.
Eh, ita matar kenan. Ya je ya lalami waɗanda suke daidai da shi ya aura.
Eh.
Wala Allah insha Allah zai samu sauƙin da zai yi, wanda wato ainihin sauƙin da zai yi auren insha Allah. Sannan kuma addu'a kuma ya riƙe dukkan addu'o'i, ya dinga roƙon Allah buɗi, ya dinga roƙon Allah falalarsa, ya dinga roƙon Allah wato ainihin albarka a cikin rayuwarsa.
Mm.
Allah zai buɗa masa kuma zai yi auren insha Allah.
Mm. Mm. Kai, ka ji wani shi ma na ji daɗi da na karanta wannan, shi ma yake cewa barka mallam, sannu da wa'azin juma'a, gaskiya bayanin ka yayi. John Peter daga Nasarawa. Ka ji wani abun ban sha'awa fa.
Yanzu muna godiya. Kuma kamar yadda nake gaya maka, shi addini mu'amala ne.
Eh.
Duk irin waɗannan mutanen malam, ko a cikin addinin Kiristanci suke, muna da wasu daga cikin samari waɗanda ake mu'amala tare da su, kuma ana ganin wato suna da fahimtar abubuwan da ake karantarwa, kuma su ma in suka karantar da namu akwai abin da muke fahimtar su akai.
Eh.
Malam, lokaci ya ƙure ƙwarai, amma ga wata tambaya cikin minti ƙasa da minti 1 a amsa mana ita shi ma. Duk da ma kusan ka amsa ta, sai dai kawai yana da kyau wanda ya turo wasiƙa ne ya ji cewa an karanta. Assalamu alaikum, da Allah malam, menene hukuncin matan musulmanmu da suka auri Kiristan yar da har da zuri'a?
Yawa, to kaga wannan already a riga an yi shi.
An riga an yi.
To shi daga ranar da aka gane cewa wannan mutumin da ta aura ba musulmi ba ne ba, to daga ranar wannan auren babu shi. Duk zaman da za su yi a wannan bayan ba ma sunansa aure ba.
To ƴaƴan da suka haifa fa?
Ƴaƴan da suka haifa yana nan, ƴaƴansa ne shi.
ƴaƴansu. Shiwa.
Shi wanda ya haifi ƴaƴansa ne.
Eh, ƴaƴansu ne a taƙaice, su yanzu ƴaƴansu ne.
Ƴaƴansa ne a shari'a.
To malam, shiri ya zo ƙarshe inda assalamu alaikum, jina da fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya, Ikilima Sabon Kawo. Siddiqa Abdallah ba da ku ita ma tace malam baka karanta sako na ba, tace ina kallo da ke da Aisha mama Sufuwa, ina ambatan ku daga ƙarshe. Malam, lokaci ya riga ya mana halinsa kuma shiri ya yi kyau. Kaji ma hatta maƙwabtanmu ga zamantakewa ta ƙasa su ma sun ce gaskiya suna yaba ma bayanan da malam yayi.